Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya shugaban ƙasa ya karrama wasu manya-manyan mutane a Najeriya da lamba ta girmamawa sakamakon aiki da suke yi wa al'umma da iliminsu ko kuma da dukiyansu. Daga cikinsu akwai Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda abun mamaki ba a gan shi ya bayyana a wajen karɓan kyautan girmamawan ba, sai aka ga ɗaya daga cikin wato aminansa ne ya je karɓa a maimakonsa. Wasu mutane sun yi ta cece-kuce kan cewa baya tare da wannan gwamnati ne, ko abin baya burge shi ne, ko bai da lafiya, ko wani abu makamancin haka. To, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu saki bidiyo wanda shi karan kansa Farfesa yake bayanin dalilin da ya sa bai samu halartar wannan taro ba. Sha kallo lafiya.
Abin da ya hada da zuwa shine saƙon ya zo min a makare, domin ya zo min a daren Litinin wajen ƙarfe 11:30 na dare. Babu shakka irin wannan mutum ba zai kawo a ransa ba, saboda duk mutum abin da yake yi baya tunanin cewa wai a yanzu tun a nan zai fara ganin ko yabawa ko wani abu na jinjina, tunda ba don wannan mutum yake yin aikin da yake yi ba, yana yi ne don ya sami yarda Allah. Saboda haka abin zai zo wa mutum ba zata. Babu shakka wannan ina ɗaukanta a matsayin wata wato karramawa ce ga dukkan wasu waɗanda suke aiki na su gyara wa mutane zuciya, su haɗa mutane da Allah subhanahu wata'ala, su kuma samar da kyakkyawar al'umma, su gina zamantakewa mai kyau a tsakanin al'umma, ta yadda za a samu al'umma wacce take da ƙaunar juna da ƙoƙarin taimakawa juna, al'umma da take da amana, al'umma da take da tsoron Allah, da take tunanin tsayuwa gaban Allah. Duk waɗanda suke irin wannan aiki, wanda kuma malamai su suke tsaye da irin wannan aiki koyaushe a cikin al'umma, ina ɗauka wannan a matsayin karramawa ce gare su baki ɗaya.
Allahu Akbar, magabatan ƙwarai kenan, masu yi don Allah ba domin duniya ta shaida ba. Na tabbata zai wuya ka samu malamin da zai samu wannan dama amma bai halarci wannan guri ba, ko don a gan shi tare da shugaban ƙasa. Daga cikin malamai akwai wanda ya ce ba wannan ne karo na farko ba da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake neman ganawa da Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, yake ba da uzuri baya halatta. To, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam imani da ikhlasi da yi domin Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.